Tana cewa da mijin nata a ita wajen dubo mahaifinta idan ba shi da lafiya ba sai ta tambayi mijin nata wajen fita dubo mahaifin nasa ba, dubo mijin mahaifinta. Malam shi yake tambaya shi dama miji ba shi da haƙƙi akan matarsa idan za ta fita dubo iyayenta kuma kamar ba su da lafiya.
Ba haka ba ne. Babu wani abu na fita da miji ba shi da haƙƙi akan matarsa. Sai abin da ya zama
Shikenan.
Sai in abin da ya zama larura. Kamar gida ya kama da gobara. Kaga wani ba za ta ce sai ta nemi izini miji za ta fita ba. Amma in dai ba haka ba na larura, to duk abin da za ta fita to sai da izininsa. Kar kuma ce hatta akwai ibadan ma fa da aka ce mace bata isa ta yi ba sai da izinin miji. To ballanta ne fita, sai dai shi kuma bai kamata a ce ya hana ta fita ba ma ta mai matsayi irin uba ko uwa ba, ko wani abokin arziki ne ba shi da lafiya, bai kamata a ce ya hana ta ba, sai dai ya ga abin ya huce haddi, ma'ana ya huce hankali. Bai kamata ba ibar ya hana ta zuwa duban mahaifinta ko mahaifiyarta ko mai abin da ko da ballanta ne a ce rashin lafiya tana da buƙatar yawan kai kawo na zuwa duba shi, bai kamata ya hana ta ba. Ya kamata ma ba ta direct izini na cewar ko da wani lokaci kika ga akwai buƙatar ki je ki duba shi, ki je ki duba shi. Amma ba za a ce wai dan babanta ba shi da lafiya ba shi da izini, ba shi da izinin a nemi izininsa ba. Ba haka ba ne. Tana da haƙƙi a nemi izininsa ko me inda za a fita. Wajibi ne sai an nemi izininsa. Shi kuma bai kamata ya hana ba, ba ma mai matsayi irin na uba ba, ko da wani ne can abokin arzikinta ko wani ɗan danginta, bai kamata a ce ba shi da lafiya ya hana ta ta dubiya ba, ko ma dan ladan da take cikin dubiya, shi ba kuma zai samu kamashin ladan da ya bari. Domin duk wanda ya taimaka aka yi alkhairi, Allah zai ba shi lada. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam. Shikenan.